Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. To, wannan gayya da kuke gani ta mutane ba fa taron ɗaurin aure ba ne ko kuma ana wani taro ba. Gaba ɗayan su nan suna hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sun zo ƙorafi akan wani matashi wato da aka kama shi. Daga bayanai da muka samu, ya samu shekaru da dama yana tsallaka musu gidaje, ya nemi su fashi da makami, wanda a labaran da muka samu wasu sun ɗauka ma aljani ne, wai sama yake tashi ba ma zai kamu ba. Bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin duk inda wannan ɓata gari yake a kamo shi. To, Allah ya taimake mu, tare da haɗin kan al'umma na wannan unguwa aka kama shi. Shi wato wannan matashi da za ku gan shi yanzu, wanda wannan babur an kama shi ne a ɗaya daga cikin gidajen da ya tsallaka ya sato, wanda gashi nan kuna ganin sa, shine wanda ake ta nema, wasu ma sun ɗauka aljani ne, wanda mun kama shi da waɗannan kayayyaki ga su nan. Wannan ƙarfe ne da yake amfani da shi wurin wato karye dan mukulli a gidan mutane, ga almakashi nan da yake amfani da shi, ga kuma torchlight nan. To, ga waɗannan mutanen dai ɗaya bayan ɗaya za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. To malam, za ka iya ba mu labarin a wannan unguwa kake?
A Kurna nake, Tudun Bojuwa.
Da ƙarfi.
Kurna, Tudun Bojuwa.
To, ga ka ga wannan mai laifin, me yake faruwa?
E, shekara ɗaya baya ya shigo mana gida, sun ɗauki babur guda biyu da waya. Sai kuma ya ƙara dawowa wata 3 baya ya shigo, amma bai samu nasarar ɗauka komai ba, domin mun gansa. Muka tashi a ƙarfe 3n dare muka ja gidan iyayensa, muka kwankwasa, iyayensa suka fito, muka tambaya yana ina, suka ce baya nan.
To, yanzu ya kaji da kaga an kama shi?
A na ji daɗi sosai.
To hajiya, ga keke ma a cikin wannan taron, me ya faru?
Wannan shine barawon da ya shiga gidana wata 2 da ya wuce. Ya zo ɗaukan babur ɗin yaro na, kuma yarinya ta ta ganshi ta ƙwalla ihu cewa ga barawo ya shigo. Na taso na fito, Allah bai bashi ikon ɗauka ba, amma ya je ya danna yarinyar tawa, ya sa mata hannu a makogaro, ya danne ta da fulo, yana neman ba sani ba kashe ta zai ko farafin ɗinta zai, shi za a tambaya. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a akan shi, kuma ya samu ya gudu, bai ɗauki babur ba. Amma jiya, shekaran jiya, ya kuma shigowa still, ya hauro gidana, ya ibi wayoyi guda uku da kuɗi akan net 10,000. Na yaro na ya kwalle ihu, ya ce gashi ya kuma dawowa. Na leko na ganshi zai hau sama, wayoyi guda biyu suka zube, amma ya tafi da guda ɗaya da kuma 10,000 a jikin shi.
To, yanzu ya kike ji da ya zo hannu?
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya da Allah ya sa muka kama shi, domin za mu samu sauƙi a unguwarmu.
To alhamdulillah, kai ma daga nan ba mu labarin, kai kuma ya ba a sun ka yake?
To, ni wannan bawan Allah dai sun shiga gidana akalla ya kai so biyar ko bakwai. A ciki akwai gidan lokacin da aka shiga aka ɗaukan mun 25,000 a cikin jallabiyata. Akwai shigar da aka mun kuma suka ɗaukan mun wayoyina guda biyu, da tawa da ta matata.
To, yanzu ya kake ji da ya zo hannu?
Yanzu ina godiya ga Allah, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya tona asirin sauran waɗanda suke wannan hali.
To, ba mu labari, kai kuma ya aka yi?
Alhamdulillahi da wannan kamu da aka yi ma wannan mutum, saboda mun ɗauki tsawon kusan shekara da shekaru yana shiga gidajenmu. Ni a karan kaina ya shiga gidana, ya balle sitrum ɗina, ya kwance min flexima, sannan ya taho da makullin motata, yana zuwa ya buɗe, da ya buɗe ya bincika, ya ɗauki 200,000 ya gaba da su.
Yanzu ya kake ji da aka kama shi?
Alhamdulillah, Allah mun gode ma akan wannan al'amari da Allah ya tabbatar da shi.
To malam, ga ka abubuwan dai da yawa.
To, da farko dai ni ina yi wa Allah godiya da wannan kamun da muka yi na wannan babban barawo. Kusan shekara 2 ko 3 kullum a mafarkin za mu kama shi muke, kullum zato muke kamar aljani ne. To, da Allah ya ba mu sa'a muka kama shi, mun ji daɗi, tare da haɗin gwiwa jami'an 'yan sanda na gari, wanda kwamishinan 'yan sanda Dukko ya zo ya haɗa, ya kawo haɗakarsu na anti-kidnappers. Sun ba mu goyon baya akan aikin nan, kuma mun ji daɗi wajen nuna zaƙe wasu akan cewar sai sun yi aiki na gaskiya. Mun ji daɗi da wannan aikin da ya faru.
To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, masu korafin dai a taƙaice mun samu labari ma wai sun fi mutum 150, amma dai an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi nan za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Sani Usman.
Da ƙarfi.
Sunana Sani Usman Nanuwa.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Nanuwa.
A wanne unguwa kake da zama?
Kurna.
Shekarunka nawa?
29.
To, ga ka an kawo ka ofis ɗin 'yan sanda, laifin me ka yi?
Laifin sata ne.
Sata ka yi?
Eh.
To, a taƙaice ka ji dai duk waɗannan mutane da suke zargin ka da ka tsallaka musu gida.
Eh, na ji kowanne.
Ka kai shekaru nawa kana tsallakawa?
Na kai shekara 6.
Na?
Shekara 6.
Shekara 6. A taƙaice ka tsallaka gidaje sun kai guda nawa?
Gaskiya na tsallaka gidaje da yawa.
Na?
Na tsallaka gidaje da yawa don
Eh, a taƙaice sun kai nawa?
1000.
1000. To irin wayoyi da ka kwata a wannan gidaje, wayoyi za su kai guda nawa?
Eh to gaskiya na ebi wayoyi da yawa sosai don ban san adadin su ba.
Ba ma adadi?
Eh, ban san adadin su ba.
To kai yanzu ya kake ji da aka baka?
Gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau.
To kana shaye-shaye ne ga alamun bakinka?
Eh, gaskiya ba na shaye-shaye. Amma ina shan sigari kawai.
Da mene kake sha?
Ita kaɗai ce abin da ta zame min jiki a rayuwata.
To yanzu dai ga ka a hannun hukuma.
Eh.
Wannan abin da nake gani, wannan hulunan, ya kake da su?
Su ne wanda nake sawa a kaina.
To ya kake nuna mana?
Kamar haka. Wannan in na sa ta ina yin ta ne kamar ina da gashi. Wannan kuma in na sa ta saboda wani lokacin da sanyi, sanyi ana ɗan yasa, in na sa ta ita take ɗan rufe min kunnuwa haka. Sai in ɗan jata haka tana ɗan rufe min kunnuwa na.
To yanzu dai an ce wai ma kana tashi sama kamar aljani, me labarin cewa da aka kana bi ta sama? Wani irin tsalle kake, ya kake yi?
Gaskiya to mutane ne suka yi wata wannan, amma ni magana ta gaskiya ni bana bin malami kuma bana boka. Amma magana bal, ina yin bal, shi yasa Allah yake ban daman yin gudu. Ina da gudu, magana ta gaskiya.
To yanzu gashi kuma ka zo hannu, ina gudun yake?
Babu shi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yanzu fa masu korafi akan sa, kamar yadda nake faɗa, sun kai mutum 150, wanda yanzu haka an samu nasarori da dama a binciken da ake masa. Muna godiya ga al'umma, musamman wanda suka yi wannan yunkuri na ganin cewa ya zo hannu 'yan wannan unguwa, kuma muna roƙon Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan garin. To ba ta gari irin wannan su kula, duk wanda fa ya ce ba za a zauna lafiya ba, insha Allah dama an ce rana nawa?
Rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To yanzu me ya faru kenan?
Gaskiya ne, abin da ya faru kenan.
To su ma tuba su daina yi, duk wanda fa ya ce ba zai daina ba, to ko shakka babu zai zo hannun hukuma. Idan muka gama bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Ubangiji Allah kare mu daga sharrin su.
Amin, amin.
Amin kake cewa?
Oga, ai, dole in ce amin.
Eh?
Dole in ce amin.
To kai duk wannan mutanen kai ba ma ka tsoro, ka duba yawan su fa.
Oga, abin da yake Abin da yake faruwa oga, area tamu ce gaskiya ta lalace.
Gida 1000 ba.
Dan shi especially wancan wanda suka ɗau mashin lokacin da ya faɗa shekara 2, na ji labarin wanda suka ɗau mashin ɗin. Shi wancan bawan Allah. Na san wanda suka ɗau mashin.
Hajiya ba? To Hajiya, ya kuka yi operation ɗin Hajiya? Gidan Sau nawa ka shiga?
Hajiya, eh, confirm na shiga gidanta wannan. So biyu na shiga.
Da me ne ka jida?
A lokacin na je gidanta zan ɗau mashin ko waya, sai yarta ta yi kuka, ta yi ihu kamar ta gani, sai na haske ta bula na shaƙe ta haka.
Ka shaƙe ta?
Eh, na shaƙe mata wuya irin ta shiru, na tura ta, Hajiya ta fito. To nan ta biyu ne haka ina ƙoƙarin tura mashin ɗinta ta buge mu kafa na gudu. A shiga ta biyu ne shine na ɗau waya guda uku da 8,000, 8,000 ne. Waya guda uku da 8,000.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Ka taɓa aure?
Ban taɓa aure ba.
To Allah ya kiyaye.
Amin.